A jiya Alhamis ne Sarkin Kano na 15, Alhaji Aminu Ado Bayero, ya yi yunƙurin shiga bayan an sanar da sauke shi daga sarautar jihar Kano. Jaridan Daily Nigerian ta rawaito cewa gwamnatin jihar ƙarƙashin Abba Kabir Yusuf ta hana sarkin shigowa garin saboda wasu dalilai. Bayan Abba Kabir Yusuf ya ba sarakunan da ya sauke sa'o'i 48 su fice daga fada, Aminu Ado Bayero ya nufi Kano daga jihar Ogun domin tattara kayansa. Amma sai gwamnatin jihar ta ba jami'an tsaro umarnin hana shigowa domin kaucewa barkewar rikici. Har ila yau, gwamnatin jihar ta ba da umarnin ƙwace dukkan motocin fada da Aminu Ado Bayero ke amfani da su, kamar yadda gwamnatin jihar ta ba da umarni. A yanzu haka an tattaro motar fadar masarautar jihar Kano, ana sauraro isowar Muhammad Sanusi na biyu. Rusa dokar masarautu da gwamnatin jihar ta yi a jiya Alhamis ta shafi manyan sarakuna guda biyar. Sarakunan sun haɗa da Sarkin Kano Rano, Gaya, Karaye, Bichi. Amma sai dai lamarin Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya fi ɗaukar hankali.